Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashar da ke kawo muku daɗin littattafan Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, tare da kuma nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu na Ƙaddara wanda ɗan Malam Babura ya wallafa. Kuma idan masu biye da mu ba su manta ba, a episode na 6 da ya gabata mun kwana inda muke cewa tabbas Halima yarinya ce mai tsatsauran ra'ayi. Duk namiji mai neman nutsuwa da salama a rayuwar aure to dole ya nemi wacce take da tsatsauran ra'ayi. Ya ji babu daɗi ƙwarai da gaske, domin yarinyar nan ita ce macen da ta dace da shi, saboda nagartarta ta cancanci a yi komai a kanta domin a mallake ta. To amma ya fahimci cewa irin tsaurin ra'ayi da take da shi, ko da ya same ta, in dai ba zuciyarta ya samu ba, to a banza. Ya kuma san duk wani ƙyalƙyalin duniya, matsayi ko kuɗi ba za su ruɗi zuciyarta ba. Don haka gaskiya kawai ita ce za ta haifar da nasararsa. Idan ta ce tana yi, to tana yi, idan kuma ta ce ba ta yi, to duk duniya babu mai sauya mata ra'ayi. Da mamaki sai ga hawaye yana sauka a fuskar Yarima lokacin da zuciyarsa ke yi masa wannan tunani, ya sauke ajiyar zuciya mai zafi. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ƙaddara episode 7. Yarima ya yi duk wani abin da ya kamata ya yi akan samun karɓuwa gurin Halima, amma hakansa bai cimma ruwa ba. Dole ta sa ya haƙura ya ja da baya. To amma wannan ja da baya a fili ne, domin zuciyarsa fal take da son Halima wanda kullum ke ƙaruwa kamar wutar daji. Yanayin tasirin da Halima ta yi a zuciyar Yarima ta sa yake jin ina ma za ta amince ya samu koda ƙaramin matsayi ne a gare ta, ta yadda zai matso gare ta koda da iya gaisawa ne na lokaci zuwa lokaci, ƙila hakan zai sa ya samu cike wani gurbi a ransa. Ranar wata Juma'a Yarima ya shirya zuwa gidan su Halima domin su gaisa. Duk da ya san cewa har yanzu bata karɓi soyayyarsa ba, to amma yana ƙoƙarin ɓoye tare da nuna buƙatar soyayyar tasa da maye gurbinta zumunci a fili, amma a ransa kuma yana hakan ne da sa ran wata rana Halima za ta fahimce shi kuma ta amince masa har su yi soyayya su yi aure. A wannan zuwa ne ya yi niyyar yi mata babbar kyauta, kyautar da sai da ƙyar don babu yadda za ta yi sannan Halima ta amince ta karɓa. Bayan sun gama gaisawa a gurguje za su yi sallama, ya ɗauko wani envelope ya miƙa mata, amma sai ta ƙi karɓa da faɗin cewa ba na buƙatar komai daga hannunka, na gode. Sun yi ta juyawa a kan wannan kyauta, amma daga ƙarshe ya nuna mata shi fa tsarinsa ne, kuma kowa ya sani cewa in dai ya yi kyauta to ba a mayarwa. Sannan ya danganta rashin karɓar kyautar tasa da wulaƙanci ko abin da ba zai taɓa mantawa da shi ba. To a nan ne fa Halima ta baiwa Yarima haƙuri tare da yarda da cewa za ta karɓi kyautar tasa, amma da sharaɗin sai ya fara buɗewa ta ga abin da ke ciki sannan ta karɓa. Hakan kuwa aka yi, babu musu Yarima ya buɗe envelope ɗin kamar yadda yake ciki. Rasif ne na shaidar biyan kujerar umara, wato an mata tanadi, abin da ya rage kawai ta je ta miƙa bayanai ga kamfanin sufurin da ke jigilar masu zuwa umara wanda ya yi mata bukin na abokinsa. Bayan wannan envelope sai kuma makullin mota da kuma wata 'yar gajeriyar takarda mai ɗauke da rubutu cikin harshen Hausa. Takardar da ke ɗauke da saƙo kamar haka: Halima, na fahimci duk bayananki gare ni, kuma na yarda, sannan na yaba da tunani da nutsuwa irin taki, don haka yanzu ina mu'amalantar ki ne da zumunci. Amma kuma idan har bai zama laifi ba, bawa ya roƙi Ubangijinsa akan wani buri ko muradi, to ina roƙon Ubangiji tare da fatan wata rana ki fahimce ni ya karkato da zuciyarki a kaina. Kyautar da na baki ko kusa ba ta da alaƙa da neman soyayyarki, na yi ne don zumunci da kuma nutsuwa da fahimtarki akan rayuwa da mu'amala. Na gode. Wannan shine abin da ke rubuce cikin gajerar takardar wacce ya bata ta karanta da kanta. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, ya sa ya fahimci cewa ta gama karantawa ne. Sai ya miƙa mata envelope ɗin mai ɗauke da rasif na biyan umara da kuma makullin motar.
Ko kaɗan Halima ta ƙi amincewa ta karɓi wannan kyauta. Hakan ya baiwa Yarima bai daɗi ba, har sai da ya nuna ɓacin ransa, amma hakan bai sa ta karɓa ba. Duk da irin gudunmawar da abokinsa ke bashi wajen nuna mata tsari da yanayin kyauta irin ta Yarima, tare da nuna mata cewa wannan ba komai ba ne, amma ta ƙi fahimta. Shigowar da Momi ta yi ita da Kairat shi ne ya haifar da shiru a tsakaninsu. Bayan sun gaisa, sai azanci ya zo wa abokin na Yarima, wanda halin yanzu envelope ɗin ke hannunsa. Shi ne ya masa alama da ya tashi ya fice, inda a fili kuma ya ɗora da faɗin, "To Umma, mu za mu koma." Sai kuwa da jin haka Halima, ganin dama shi Yarima tuni ya fita, dama kuma tuni take neman hanyar da za ta guje musu, sai ita ma ta yi farat ta yi nata waje. Shi ma farin ciki ya yi da hakan, inda cikin sauƙi ya miƙa wa Umma kyautar da Yarima ya yi wa Halima. Ta karɓa ta yi godiya ba tare da ta san ko menene a ciki ba. Yarima ya ji babu daɗi da abin da ya fuskanta ga Halima. To amma fa ta wani ɓangaren ya ƙara jinjina mata tare da jin ƙarin santa zuciyarsa. Duk da yadda zamani ya lalace, 'yan mata suka koma makwaɗaita tare da amfani da soyayyarsu, wasu ma da mutuncinsu wurin nema kan sabon duniya. Amma Halima ta barranta da wannan layi da yawa takwarorinta ke kai. Wani irin daɗi ya ji tare da sauke murmushi lokacin da zuciyarsa ke masa hasashe da samun nasara da samun soyayyar Halima. Dadi Alhaji Bashir ne ya dawo gida, inda ya tarar da sabuwar mota dal tana sheƙi a farfajiyar gidan. Yana mamaki ko matarsa ce ta yi baƙi daga family ɗinta. Ya yi fakin a bayan motar, ya fito ya shiga cikin gida. Shigarsa gidan ya tarar da cewa babu alamun baƙi a gidan, ya sa ya yi tambaya a kan motar waye a ƙofar gida. Momi ta amsa da, "Mota kuma? To waye zai shigo da mota ba mu sani ba." Kairat ce ta yi saurin leƙawa don ganin motar, ai kuwa da gudu ta dawo tana faɗin, "Momi, ai motar ɗan gidan sarki ce wacce ya zo da ita." Mamaki ne ya kama su, to ta ya za su bar mota su tafi, mota da ba abin da za a ce an yi mantuwa ba. Suna tsaka da hakan ne kuma Momi ta tuna da abin da su Yarima suka bayar da cewa na Halima ne, wanda tun da ta ajiye a saman firij ba ta ƙara bi ta kansa ba. Sai a lokacin ta tuna da shi, ta sa Kairat ta ɗauko. Kairat na ɗaukowa Dadi ya tambaya da, "Menene wannan kuma?" Momi ta ce, "Wallahi ban san menene ba. Wannan ɗan gidan sarkin ne da suka zo ɗazu suka bayar, suka ce wai na Halima ne. Tun da na ajiye shi ma ban ma duba ba, saboda ina tunanin ko saƙonni ne irin na soyayya." Ta ci gaba da faɗin, "To bari mu gani ko yana da alaƙa da barin motar da suka yi." Da mamakin sana buɗewa sai ga kiɗin mota ya faɗo. Ta buɗe gaba ɗaya. Abin da ya ba su mamaki ganin kiɗin mota da takardar shaidar kujerar zuwa umara har da gajeriyar takardar da ke ciki, sai da Momi ta karanta. Cike da mamaki take, shi kuma Dadi dariya kawai ya yi wacce bata fitar da sauti ba. Nan ya sa Kairat ta kirawo masa Halima domin jin ƙarin bayani a kan lamarin. Halima da ta san dalilin kiran nata, saboda har ta yi ƙoƙarin fitowa ta yi wa Dadi sannu da zuwa, amma kunnuwanta suka jiyo mata akan abin da ake maganar, wanda ya sa ta koma ɗakin tana mamakin ta yaushe kuma yaya aka yi suka bayar da kyautar ga Momi ba tare da ta sani ba. Ta fito cikin kunya, fuska babu annuri, ta ba su duk labarin yadda suka yi da Yarima. A lokacin Momi ta so jin dalilin da ya sa ba za ta amince da Yariman ba, ganin yadda ta nuna ita zuciyarta ba ta gamsu da shi ba, kuma tana tunanin ba lallai ta sami farin ciki da irin rayuwar da take tunani ba. Ya sa Dadi katse ta da cewa ta ƙyale ta, ta bari ta zaɓi wanda take so ya kwanta mata rai.
Wallahi ni ma sai an je da ni, wallahi ni ma sai na je Makkan nan, ba za a ta ni babu ni ba.
Allah mai iko, zo ku ga rigima da shagwaɓa gurin Kairat, wai ita a lallen dole tun da ya Halima za ta Maka, ita ma sai ta je. Faɗa take cikin shagwaɓa, tana kaɗa ƙafa tana yarfa hannu, amma fa ita har zuciyarta da gaske take. Ganin haka ya sa Dadi ya shiga lallashinta, wanda daga ƙarshe dole ya amsa da cewa ya yarda ita ma za ta je, don haka za su tafi tare.
Ai kuwa ta hau murna. Abin mamaki dai baya ƙarewa gurin Kairat, inda ta sake fito da wata sabuwar rigimar. Wai tun da yanzu yayi Halima tana da mota, to ita ma fa dole sai an koya mata. Dariya suka yi gaba ɗaya. Momi ta ce, "To ke ma ga motar nan ko? Sai na baki tawa." Ai kuwa da gudu ta je ta ɗauko mukullin motar Momi tana nuna Halima wai ita ma ga nata. Kuma sai ta riga ta ƙwarewa. Ita dai Kairat a lalle so take sai ta tsokana Halima, amma ta ƙi kula ta. Kairat ɗin da dama ƙiriniyarta tuni ta fara sanin wasu abubuwa akan mota, saboda ta sha karambanin cewa za ta ja mota, amma Momi sai ta hana ta. To masu sauraro, za mu kwana nan sai ko mun haɗa episode na gaba. Ku bayyana mana ra'ayoyinku akan labarin da muke kawo muku na ƙaddara da ma sauran labaran da muke kawo muku. Ku ziyarci dandalinmu da ke manhajar YouTube akan Babura Hausa TV domin samun cikakkun labarai daɗaɗa da muke karanta muku. Mun gode.